Sana'a mafi kaskanci da na yi last last ma a garin nan ma ina ga gyaran tocila ne.
Assalamu alaikum jama'a, mai magana Umar Muhammad Sani. Yanzu yau zan tattauna da wato ainihin wani babban yaro, wato zan so dai ya faɗa muku sunan shi da kanshi.
Dan ƙarami dai, ka ce wa babba yaro ka fasa abin kai. Eh, suna na Yahaya, wanda ake kira na a makaranta, amma popular name dina inda kowa ya sani an fi kira na J-Boy gaskiya.
To jikim dai mutane suna yawan ganin ka a gari, kuma lokaci ɗaya kuma kawai sai suka ga ka ɗauke kafa kwata-kwata, ba a san ina ne ma ka nufa ba. Shin menene ya faru?
Eh, wannan gaskiya ne, wannan harka ce ta nema kawai, shine zan iya ce maka a takaici harka ce ta nema, nema ne ya fitar da ni, kuma alhamdulillah an samu abin da ake so.
To wannan gaskiya ne. Shin akwai wasu nasarori da ka cimma wanda kake alfahari da su a cikin rayuwanka, ko kuma har yanzu dai ana hanyar cimmawa ɗin?
Gaskiya ne, exactly kamar maganar da ka faɗa, an neme ni an ɗan rasa kwana 2, sai kuma ga ni kwatsam na ɗan ɓullo. Alhamdulillah, kowa ya dube ni ya riga ya san eh an canja. Amma ƙalubalen da na samu a baya gaskiya suna da yawa, saboda na yi sana'u da yawa, amma zan iya gayan wasu da ƙananu daga ciki saboda yanayin lokaci. Kaga na yi sana'an gareji, baran ce sana'an gareji ba ƙasƙantacciyar sana'a ba ne, alhamdulillah. Ni ka san kowanne da rubutun alƙalaminsa da inda zai zauna ya ci abinci. Wannan Allah bai rubuta zan ci abinci a wurin ba. Na yi sana'an gareji, kai in fact ma bari in gaya maka sana'a mafi kaskanci da na yi last last ma a garin nan ma ina ga gyaran tocila ne, gyaran torchlight, mai caji ne, mai batir ne, duka na yi shi. Kowa ya riga ya san ni, ina nan na yi a nan cikin kasuwan garin Saminaka, sai dai bana bi ƙauyuka ƙauyuka. Amma alhamdulillah yanzu rayuwa, haƙuri da juriya da kuma addu'an iyaye, ga matakin da muke, kowa ya riga ya gani dai, ba alfahari ba, akwai canji a tattare da mu.
To wannan gaskiya ne. To misali, an taɓa yaudaran ka ko ka taɓa yaudara?
Wannan sirri ne fa.
Eh, ai tambaya ne ai, ko ba haka ba ne? Akwai namijin da za a ga an yaudare shi, wani kuma har ga Allah shi ya yaudara. Shin kai yaudaran ka aka yi ko kuma yaudara kai?
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ba rayuwar da muke ciki yanzu, yanda mata suka yawa, maza suka yawa, ƙarya ne ka ga matashi kaman ni dai yanzu a ce baya soyayya, abu ne mai wahala. Gaskiya ne na yi soyayya kuma an yaudare ni hakikanin gaskiya, amma wannan ya wuce, alhamdulillah.
To wannan gaskiya ne. Shin a cikin nema akwai nasarori da aka cimma ko kuma ana kai?
Eh to, ka san yanzu muka taso, ba za mu ce mun tashi ba. Da yanzu a tashin ma ba mu kai ko ina ba, amma alhamdulillah ba mun raina yadda Allah ya ajiye mu ba ne. Akwai nasara a gaba kuma muna fatan haka insha Allah.
To wani irin kira zaka ma wato matasan ƙaramar hukumar Lere domin dagewa wajen neman na kai ba tare da zuwa ka ce zaka jira wani ya baka ba, ko kuma ka je kana maula da sauransu? Wani irin kira zaka ma matasa?
Eh, alhamdulillah, gaskiya ne, wannan magana ne mai kyau kuma ya kamata a ji hankalin matasa, duk da dai mu din ba wani matsayi ne da mu ko girma ba, amma dai gaskiya shawara yana da daɗi ko da ga bakin wane ne. Gaskiya ne wannan. Eh, duba da yanayin da muke ciki yanzu, rayuwa ta yi wahala. Ka gane? Dole ne matashi ko a ina yake, ko kana ƙauye ko kana birni, ko kana da ilimin arabi ko kana da ilimin boko, kai ko baka da ɗaya daga cikin wayannan abin da na lissafa, in dai kana so ka kwaci kanka a cikin yanayin da ake ciki na kakanikayi, dole sai ka kama sana'a. Yaya za ka yi ka kama sana'a? Akwai abubuwan da yake faruwa ga matasan mu yanzu. Za a ga yaro yana zuwa wurin aiki, shagon ɗinki ne ko an ajiye shi a provision ne, ko dai yana ƙarƙashin wani, amma rashin haƙuri da rashin jajircewa, ɗan abin da ake kawowa a bashi sai ya dinga rainawa, yana hangen me ogansa yake samu. Wannan ba shi ba ne gaskiya. Dole sai ka yi haƙuri, da haƙuri akan cimma nasara. Duba da yanayin da muke ciki yanzu, in ka lura manya-manyan masu kuɗin mu wanda suke kewaye da mu yanzu, wani in ya gaya ma yanda ya tara kuɗinsa kafin ya zo wannan matakin, wallahi za ka sha mamaki. Sana'o'i mafi ƙasƙanci sun yi shi. Akwai wanda mun samu labaran su da yawa, duk da mu ba 'yan gari ba ne, zuwa muka yi, amma da muka zo an ba mu labarai, mun samu tarihi yanda ya suka gudanar da rayuwarsu. Akwai wanda suka tura baro, akwai wanda suka sai da rake, akwai wanda sun yi talla mafi kaskanci, sana'a mafi kaskanci yawanci kuma dai akwai noma a harkokin. Kaga wannan ba za a ce sana'a mafi kaskanci ba ne. A juriya da kuma addu'an iyaye da mai da hankali akan Yanzu ka ga gari yawa ya alhamdulillah, za a ga wasu ma 'ya'yansu ma ba a ƙasar nan suke karatu ba, ko da 'ya'yan nasu a ƙasar nan suke karatu, yaran su za a ga suna cikin walwala, manyan mota, manyan wayoyi, alhamdulillah. Wannan kaga za a iya cewa haƙurin su ne ya jawo musu. Ko ba
Wannan gaskiya ne. To Allah ya saka da alkhairi. To duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna wato ainihin Daga Bakinka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.